إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center da yake nan Dogire, Jimeta, Yola, Adamawa, don gudanar da muhadara wanda aka yi sanarwa ɗaya daga cikin manyan malumanmu zai kawo mana ziyara wannan jiha mai albarka ta Adamawa don gudanar da program a Muslim Council. Kuma da yardan Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya kaddara zuwansa lafiya. A gashi kuma ya haɗu da wa'innan fuskoki masu albarka. Sai dai kamar yadda Larabawa suke cewa, al-ma'rufu la yu'arraf. Malam ba sai an yi ta'arifinsa ba, an ce wane ne ko yana kaza ko yana kaza. Insha Allahu malam sananne ne a faɗin Najeriya da wajen Najeriya gabaki ɗaya. Muna ma malam sannu da zuwa, muna marabtansa, sannan muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ikon karantar da mu abin da yake daidai, mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon aiki da shi. Fal ya tafaddal Shaykh mashkuran ma'ajuran insha Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mara farko da ƙarshe da iyaka. Salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Allah ya kaddara shigowar mu wannan gari na Yola cikin wannan jiha ta Adamawa, a cikin wannan farfajiya ta wannan masallaci da ke Agga Islamic Center. Yau muna yammaci na Asabar, 10 ga watan 8 2024, 6 ga watan 2 1446 Hijiriya. Muna gode wa Allah Ta'ala, muna ƙara jaddada godiya, muna nanatawa, muna maimaitawa, kuma za mu ci gaba da gode masa. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abin da za mu tattauna a yau shine abin nan da in Allah ya baka ko ya sa ka dace da shi, sai a daɗe ana ambatonka, ana sa ma albarka. In ko baka dace da irinsa ba, duk sanda aka ama sunanka sai wani ya la'ance ka ko ya tsine maka ko ya tir da kai ko ya ce Allah wadanka, saboda ka rasa wani abu. Wannan abun shine makarimul akhlaq, wanda shi ke sa mutum ya yi daraja, ya daɗe ana jin sunansa a kunne, ya daɗe ana ambatonsa a baki, kuma ambato na alkhairi. Waje alli lisana sidqin fil akhiri. Allah ya sa maka harshen yabo, ya sa maka hanyar jinjina, ka zama gwarzo, ka zama abin alfahari tun daga wanda ya haife ka zai alfahari da kai, domin an ce shi babanka ne ma zai ji daɗi. Babar da ta haife ka za ta yi alfahari saboda an ce ita ce babarka, za ta ji daɗi. Sannan kuma danginka da 'yan uwanka da abokanka da dama, duk wanda suka san ka ma za su yi alfahari da saninka, saboda Allah azurta ka da abin da kai wa kanka suna, kai wa kanka daraja, Kai wa kanka mutunci, kuma sakamakon Allah, Allah ya ɗaukaka darajarka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wannan shine asasinsa, shine mutum ne mai kyawun hali, mai kyawun ɗabi'a, mai nagarta. Akwai shaida guda biyu akan haka tun kafin a bashi annabta da manzanci. Shaida ta farko shine shaidar da dukkan danginsa da mutanen garinsu suka yi masa, domin ya ce musu, yanzu da za a ce in ba ku labari ga wata bataliya can ta yi dandazo, sun yi taron dangi, za su afko muku da yaƙi, za ku yarda da wannan labarin? Suka ce da gudu har ma mu ɗau mataki. Ice saboda me? Ice saboda baka taɓa yi mana ƙarya ba, ko baka taɓa cin amana ba. Sai ce to ni manzo Allah ne zuwa gare ku. Sannan lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya fito daga kogo ya doso gida, saboda bai taɓa ganin mala'ika ba sai a karin farko, ganin mala'ika ko ba abu ne mai sauƙi ba. Saboda haka ya zo ya ce ma Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ku lulluɓe ni, ku rufe ni, ku zuba min ruwan sanyi. Ice na ga wani abu hankali na ya tashi. Ta ce fa wallahi la yukhzika Allahu abadan, fa la yukhzika Allahu abadan. Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba, Allah ba zai taɓa ƙasƙanta ka ba, Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Fa innaka tasilur rahim, fa innaka latasilur rahim, wa tahmilul kal, wa taksibal ko wa takswal ma'dum, wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, wa taqdir dayf. Tace Allah ba zai tozarta ka ba, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, Allah ba zai kaskanta ka ba, saboda ka innaka latasilur rahim, kowa ya san kai mai zumunta ne, mai sada zumunta ne kai. Wa tahmilul kal, za a ɗauko nauyin wani ya zo ya ɗora maka kuma ka ɗauka. An mun haihuwa ban rago, ka ce je ka ɗauka. Kuɗin haya ta ya ƙare, je ka a biya ma. Ba ni da lafiya, je ka karɓi magani. Tafiya ta same ni, guzina ya yanke, je ka a baka. Tahmilul kal, nauyin jama'a ai ta ɗora maka kana ɗauka. Wa taksibal ma'dum, wa ko tuksibal ma'dum, wanda ba shi da shi in yi maka sallama sai ka ɗauki naka ka bashi. Wa taqriddai, in baƙo ya zo ko baka san shi ba, za ka yi masa kyakkyawar tarba da kyakkyawan wato abin abinci da kyakkyawan gurin kwana. Shi ta ce la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓar da kai ba saboda wannan kyan halin naka, saboda wannan kyawun ɗabi'ar taka, saboda wannan nagartar taka, Allah ba zai taɓar da kai ba. Har yau in ka zama mai wannan halin ba za ka taɓe ba. Wanda za mu tattauna shine al-khuluq, al-khuluq ko makarimul akhlaq. Mutum yana da siffa biyu, akwai khalqu, akwai khuluqu. Bambancin su, kha kai mata fatha, lamun kai masa sukuni, sai ka ce khalqu. Shi kuma wancan ka ce khuluqu, kha'un kai mata damma, lamun kai masa damma, sai ka ce khuluqu. To an ce khuluqu halin mutum, khalqu halittan mutum. Da haka mutum yana da hali, yana da siffa biyu, siffa a fili da kuma siffa a ɓoye. Sannan muni da kyau yakan bi siffofin nan nasa na fili, yakan bi waɗannan siffofin nasa na ɓoye. Wani za ka ga ga munin siffa, ga munin hali, ba shi da kyan gani a ido, ko ba shi da kyan gani a mu'amala. In kai mu'amala da shi ba za ka taɓa jin daɗi ba. Mugu ne, azzalumi ne, macuci ne, bai san alkawari ba, bai san mutunci ba, bai san amana ba. Don haka halinsa na ɓoye na ɗabi'a ba su da kyau, kuma siffarsa ma ba ta da kyau. Wannan shine mafi muni a cikin halittar Allah. Allah ya tsare mu. Akwai wanda kuma Allah ya bashi khalqu, bai bashi khuluq ba. Kyawun mutum ne, abin kyan gani, amma kuma ɗan maciji ne. Gashi da kyan gani amma kuma cikinsa akwai dafi. Yana da khalq, ba shi da khuluq. Yana da kyan halitta amma ba shi da kyan hali. Sai ka ga ana gudunsa, ka rasa to wannan shi ai gashi mai kyan gani, ya kuma jama'a suke gudunsa? Ashe suna gudunsa ne saboda munin halinsa. Ya samu khalq amma bai samu khuluq ba. Wani kuma sai ka ga Allah ya bashi khuluq, bai bashi khalq ba. Ya bashi hali kuma halin mai kyau, amma kuma a halittarsa ta zahiri Ba mai kyau ba ne, amma saboda wannan halin nasa sai ga duk jama'a suna son sa, suna sha'awar mu'amala da shi, suna sha'awar zama da shi, suna sha'awar su gan shi, saboda al-khuluqul hasan, kyawun hali da kyawun ɗabi'a da yake da shi. Wani kuma sai Allah ya haɗa masa biyun, kamar yadda ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka tambaye shi wa ya fi kowa, ya ce Yusufu ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Aka ce ba akan wannan muke tambaye ka. Yace kuna tambaya ta akan Larabawa? To wanda ya zama atqahum. Suka ce ba wannan ba dai. Yace to wanda yake Allah ya ciro shi daga kafirci ya kuma shigo da shi musulunci, ya ganar da shi addini. Sun fi so su ce kai, saboda sun san Allah ya haɗa masa kyan hali da kyan sifa, mai kyan gani ne kuma mai kyan mu'amala ne, alaihi salatu wassalam. Shi sa Allah da ya tashi masa take bayan kafirai sun faɗi mummunan magana a kansa, sai Allah ya rantsuwa ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce ladanka ba zai kare ba, ba zai yanke ba, ba zai zo ƙarshe ba, sannan kuma kana kan ɗabi'u masu girma. Duk wata ɗabi'a mai kyau da ake so kana da ita. Wannan yasa Annabi alaihi salatu wasallam inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq wa fi riwayatin makarimal akhlaq. Allah ya aiko ni ne domin in gyara muku ɗabi'unku, in gyara muku halayenku, tsakaninku da Allah da tsakaninku da kanku da tsakaninku da mutane. Me za ka yi fice, ai alfahari da kai a addininka, ai alfahari da kai a garinka, a ƙasarka, a yankinka, a gidanku. In an ambace ka kowa ya farin ciki ya ji daɗi, saboda baka zubarwa da kanku kima ba. Wani ɗan uwa ne da ɗan uwa suke faɗa, sai ce sai in ci mutuncin ka. Ya ce to ai ubanmu ɗaya uwanmu ɗaya, in ka ci mutunci na ka ci mutuncin baba da baba. Ya ce na san yadda zan yi. Sai ce la'imun atahu lu'mu min indi nafsihi wa lam yu'tihi min jihati al-abi wala ammi wala ummi. Sai ce kaga mutumin banza, amma ya tsinci banzantakan ne akan hanya, ba ta hanyar baba ya samu ba, ba ta hanyar baba ya samu ba. Lokacin da Qurayshawa suka yi hujumi kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da waƙoƙi na ɓatanci, sai Hassanu bin Sabi ya ce ya Rasulullah, ka bani dama na yi baituttuka da zan kai musu farmaki da shi. Sai ce to ai dangina ne, kada garin su kansu ni ma ka soko ni. Sai ce zan zare ka daga cikin wanda zan soka kamar yadda ake zare gashi daga cikin kulli. Sai ce to ka je ka samu Abubakar, ya fi kowa na sanin nasabar Ƙuraishawa, zai gaya maka yadda nasabar kowa take. Da ita sai ce hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu fa inda Allahi fi zakal jaza'u, hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhu alwafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Manzo Allah yana kallon sa ya ce ka ci gaba da jefa musu waɗannan baituka naka, Jibril yana tare da kai, kuma saran da kake musu da baki ya fi musu ciwo akan saran da ake musu da takobi. Raka ya ce inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq, an aiko ni ne domin in koya wa mutane ɗabi'u masu kyau, in koya musu halaye masu kyau, a cire ka daga tsoro a mai da kai jarumi, a cire ka daga rowa a mai da kai mai kyauta, a cire ka daga lalaci a mai da kai mai ƙarfin hali, a cire ka daga ƙarya a mai da kai mai gaskiya, a cire ka daga saba alƙawari ka zama mai riƙon alƙawari, a cire ka daga cin amana ka zama mai riƙon amana, a cire ka daga munanan ɗabi'u ka dawo kyawawan ɗabi'u. Yadda za ka yi alfahari da kanka, ka daki ƙirji ka ce ni ne wani ɗan wani, ba ka tsoro ko ba ka fargaba. Sun ce al'arab bainal hasab wan nasab, wai kai waye ko kai ɗan waye, in ba ka da wannan ka zauna, ko ka zama kai waye, ko kuma ka bari babanka ya zama wani, sai ka ce ni fa ɗansa ne, a ce Allah sarki kai ne ɗansa, to ka ci albarkacin babanka. To in kai ba kowa ba ne zauna babanka ya abin arziki, sai ka shiga ƙarƙashinsa ka ci moriyar albarkacin babanka. Amma ba haka ba, ka yi ƙoƙari shi babanka ya alfahari da kai, ba kai ka alfahari da shi. In ya zo taro aka ce kai waye, ce ni ne baban wani, kai ne babansa, a zo ka zauna. Amma kai za ka je taro a ce kai fa, ka ce ni ne ɗan gidan, a ce Allah sarki, to zauna saboda babanka. Ya kamata a ce babanka dai ya zauna saboda kai, ba kai ne ka zauna saboda babanka ba, saboda ka masa suna.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce akramun nas atqahum, wanda ya fi daraja a gurin Allah wanda yake da tsoron Allah. Sai ya ce ma min shay'in athqalu fil mizani min husnul khuluq. Babu wani abu a lahira da za a dora shi a sikeli ka gan shi famfam, ya cika sikeli famfam bayan tauhidi da imani kamar hali mai kyau. Ba abin da yake cika mizani a lahira kamar halaye masu kyau. Shi ce inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majalisan yawmal qiyama ahasinukum akhlaqa. Wanda suka fi na fi so, manzo Allah ya ce a cikin al'ummata wanda na fi so, sannan wanda ya fi kusa da ni a masauki ranar alkiyama, wanda aka zo lahira aka samu halayensa masu kyau ne, bai zama abin turba, bai zama abin Allah wadai ba. Sannan ya ce wanda ya fi cikar imani, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Wanda ya fi cikar imani wato shine wanda ya fi cikar hali da ɗabi'a mai kyau. Kuma yana cewa innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata sa'imul qa'im. Mutum yakan kai matsayin ya wuce mai kwana yana sallah, ya wuce mai wuni yana da azumi saboda halinsa mai kyau ne. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata ta kwana tana sallah, ta wuni tana azumi, amma makotanta suna kuka da ita, ba ta da hali mai kyau. Yace yar wuta ce. Ta kwana tana azumi, ta wuni tana sallah, ta cuci makota. Annabi ya ce yar wuta ce. Aka ce to ga wata kuma ya Rasulallah, ita sallan ma dai ba ta farilla kawai take yi, azumin ma na farilla kawai take yi, amma fa mutuniya arziki ce, ita ya aljanna ce. Ashe bayan ka kyautata alaƙarka da Allah kaɗai ba zai amfane ka shi kaɗai ka wuce ba, sai ka kyautata alaƙarka da kanka. Wa khaliqin nas bi khuliqin hasan, ka zauna da kowa da hali mai kyau. Albirru ita husnul khuluq. Birru nagarta gaba ɗaya ta tattaru a cikin a ce kana da hali mai kyau. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wai me yafi shigar da mutane aljanna? Yace taqwallah wa husnul khuluq. Aljanna ba abin da ke saurin kai mutum aljanna irin ya zama mai tsoron Allah ko mai hali mai kyau. Aka ce to me yafi kai mutane wuta? Yace alfamu wal farj, gabansu da bakinsu. Sun ga sakin maganganu ba awo, kuma su je su kwaba wandonsu a inda bai kamata ba, to mutum ya shiga rigima. Ce alfamu wal farj, kofan nan biyu ka rufe ta da kyau, aka buɗe ta sai inda Allah ya ce. Ce taqwallah shine Ibnu Qayyim yake cewa wato ita taqwa alaka kace da Allah, shi kuma husnul khuluq alaka kace da mutane. Ita in ka kyautata tsakaninka da Allah, ka kyautata alaƙarka da mutane, sai Allah iso ka dan alaƙarka da shi, sai mutane su so ka saboda alaƙarka da su, sai ka samu soyayya guda biyu, wanda kuma tana wahala haɗuwa. Annabi sai ya ce ana za'imun bi baitin fi rabdil jannati liman taraka almira'a wa in kana muhiqqan. Nayi alƙawari, na lamunce zaka samu aljanna a ƙasan aljannar ƙasa. Aljanna tana da ƙasa da tsakiya da can ƙarshe, to za a baka ƙasan a cikin aljanna ga mutumin da ya daina jayayya da musu da daru da rigima, ko da shi yake da gaskiya. Su ne cewa ana za'imun bi baitin fi wasdil janna liman taraka al-kaziba wa in kana mazihan. Sannan na lamunce tsakiyar aljanna za a zuba ka, za a saka ka a tsakiyar aljanna ga mutumin da baya ƙarya ko da wasa ne, ko wasa yake ba zai ƙarya ba. Sai ya ce wa bi baitin fi a'lal janna liman hassana khuluquhu. Sannan na lamunce za a samu gida a ƙololiyar aljanna ga wanda ya kyautata halinsa. To haka ɗan adam kenan, bayan surarsa ta fili akwai surarsa ta ɓoye. Surarsa ta fili shine halittar da Allah ya bashi. Surarsa ta ɓoye shine irin hali da ɗabi'o'i da Allah ta'ala ya bashi. Da haka ne ake samun wani mummuna a fili, mummuna a ɓoye, kyakkyawa a fili, kyakkyawa a ɓoye, kyakkyawa a fili, mummuna a ɓoye, mummuna a fili, kyakkyawa a ɓoye. To waɗannan hali, Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin a cikin littafinsa na Makarimul Akhlaq ya ce sun kasu kashi biyu. Akwai mu'amalatul khaliq, akwai mu'amalatul khalq. Ya zaka zauna, ya zaka yi mu'amala da Allah a ce tsakaninka da Allah ka nuna ɗabi'u masu kyau. Sannan ya zaka zauna da mutane a ce tsakaninka da mutane ka nuna ɗabi'u masu kyau.
Sai ce to abu uku za ka yi tsakaninka da Allah sai a ce wannan ya kyautata mu'amala, ya kyautata hali tsakaninsa da Allah da ya halicce shi. Yace na farko, talaqi ahkamihi a shar'iyya bitanfiz wa tadbiq. Da an ce Allah ya ce, da an ce manzon Allah ya ce, to ba sauran jayayya. Jayayya tana yi ne in ni na ce ko malamin nan ne ya ce, sai ka ja in baka yadda ba. Amma da an ce qala Allahu qala Rasulullahi, to wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Da an ce Allah, an ce Annabi, sai ka sallama. To wannan ya nuna ɗabi'arka, alaƙarka da Allah ka kyautata ta, tayi kyau. Sannan na biyu, talaqi abin nan akhbarihi bit tasdiqi wal iz'an. Da labari ya zo an ce Allah ne ya ce za a yi kaza ko manzo Allah ya ce za a yi kaza, to kawai ka yarda. Mutukar ya tabbata Allah ya faɗa ko ya tabbata manzo Allah ya faɗa, to kakka ja, kaka ce kai wannan labarin fa yayi nauyi, yanzu kaza din ne zai yi kaza, saboda ka auna shi da kwakwalwarka takaitacciya. Abinda Allah zai yi malam ba wanda zai ba in an ce Allah to magana ta ƙare. To saboda haka da an ce maka Allah ya ce za a yi kaza, ko Allah ya ce an yi kaza, ko Allah ya ce alkiyama ta zo za a yi kaza, to kawai ka ci Allah wa sallimu taslima. An ce manzo Allah ya ce za a yi kaza, ko ana kaza, ko an yi kaza, wa yusallimu taslima. To wannan mu'amala ka ta yi kyau. Sannan talaqi aqdarihi bis sabr war rida. Hukunce hukuncen da Allah yake mana kuma na yau da gobe, wata ran ka tashi cikin baƙin ciki, wata ran cikin farin ciki, wata ran tare da wanda kake so, wata ran ka rabu da wanda kake so, wata ran kana da ciwo, wata ran kana da lafiya. Thamaniyatun tajri ala nas kullihim, fala budda an tajri alayka thamaniya: sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Abu tara, abu takwas baka iya ture ma kanka su. Sururun wa huzunun. Duk arzikinka, duk malantarka, duk kuɗinka, duk mulkinka, wata ran sai ka ji ranka a ɓaci, kuma ba za ka iya siyo farin ciki a lokacin ba sai lokacin da ya wuce. Ko akwai wani ƙwaya da ake sha a samu farin ciki? Babu. Sai da ƙara lalacewa. To haka nan ba za ka iya kanka baƙin ciki ba, za ka iya jawo kanka farin ciki ba. So farin ciki da baƙin ciki sukan zo ne gwargwadon yadda Allah ya tsara su. Sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqa. Wata ran a haɗu da wanda ake so, wata ran a rabu da wanda ake so, wata ran a haɗu da wanda ba a so, wata ran kuma a rabu da wanda ake son a haɗu da shi. Sai ka ga abubuwa suna ta jujjuyawa, ka ga wani yayi saman ka, wani yayi ƙasan ka, wani ya kamo ka, wani ya wuce ka, wani ya tare ka, ka sauka ka ba wani, wani ya karɓa daga hannunka, ka karɓa daga hannun wani. Kakka damu da wannan, haka Allah ya kaddara, kaddara ce. Kakka ce ya akai wani ya taso, kai wa ya taso da kai? Ya akai wani zai wuce ni, to kai akai ka wuce wani. Ya akai wani ya fi ni, kai mutum nawa ka fi? Yaro ya taso ya ɗaukaka, to kai ka ɗaukaka shi, me naka a ciki? Sai fari yake, to baki kake so yayi? Sai ƙiba yake, to so kake rami? Ka yana caɓawa, ina ke samun kuɗi, me naka a ciki? Sai ka saba kanka ciwo, hassada ta kashe ka, baƙin ciki ya kashe ka, damuwa ta kashe ka. Ba kai ka bashi ba, ba kai ka karɓe ma wanda aka karɓe ma ba, ba kai ka ba wanda aka ba ba, to me naka kake ta ba da labari? Ai wane yayi sama, wane ko ya faɗo. To dama haka ake, ai saman a faɗo. Wane ya tafi, wane ya dawo, ba kai ka tafi da wanda ya tafi ba, ba kai ka dawo da wanda ya dawo ba, me naka a ciki? So sai zuciyarka ta yi laushi, ta yi taushi, ka kwanta lafiya in ka yarda cewa komai yana hannun Allah. So da haka ya ce to wannan shine abin nan yarda. Sannan mu'amala tsakaninka da mutane, na farko bazlun nada. Duk wata dama da Allah ya baka da zaka taimaki wani, ka taimake shi. Shi yasa aka ce in kana son ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ka dinga tuna abu biyu kuma ka dinga manta abu biyu. Abin da zaka tuna kullum, ka tuna Allah da haɗuwar ku da shi. Sannan kullum ka dinga tuna lahira da makomaka, wuta ko aljanna. Sannan ka dinga manta wanda ya maka sharri, kuma ka dinga manta wanda kai wa alheri. Wani sai ya tambaya, malam ya zan manta wanda ne wa alheri? Na ce yauwa, ba kowa kake wa alheri ya saka maka da alheri ba. In ka ce sai ka bi waɗanda duk kai wa alheri kana faɗar abin da kai musu da abin da suka yi maka, to sai ka daina yi. Yanzu wane Ka duba fa, ya zo da takaddunsa ofis ɗina, na yi masa hanya ya gaba, amma yanzu ko kallo na baya. Ka duba wani da a ƙarƙashi na yake, yanzu da ya gaba ko tunani baya yi. Kai alheri ka manta shi kawai, Allah ne zai dawo da shi, ba mutum ba. Allah da ya halicci mutum sai ya ce innal insana li rabbihi lakanud. Mutum da kake ganin sa, Allah da ya halicce shi ma yana masa rashin halacci, to balle kai da ba kowa ba. Saboda haka bazalun nada, ka saki damarka, ka saki alherinka, kai tayi, kai don Allah, Allah shi zai dawo maka da shi ta inda baka zato. Mutane da yawa sun yi alheri, sai alherin ya bi su, ko ya bi zuriyarsu, ko ya bi 'ya'yansu, ko Allah ya dawwamar musu da ambato, ko yawa gidan albarka, ko yawa zuriya albarka. Wani jikan da kake ga ya zama wani abu, watakila albarkacin addu'an kakansa ne. Wani da kaga yayi kaza albarkacin ka. Saboda haka kai ta alheri, alherin nan zai dawo kanka da zuriyarka. Shine bazalun nada. Wannan shine na farko. Wa kafful aza, sannan kai ka a zange ka da ka taɓa wani. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Manzo Allah ya ce musulmin ƙwarai, mai musulunci original, nagartacce, mai kyau, shine wanda salimal muslimuna min lisani wa yadihi. A hannunsa baya cutar da musulmi, a bakinsa baya cutar da musulmi. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jinananku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne ku taɓa su. Wal mu'minu man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Muminin gaske shine wanda jama'a suka samu nutsuwa, suka samu kwanciyar hankali, ba zai taɓa jininsu ba, ba zai taɓa dukiyarsu ba. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Mai ƙaura shine wanda ya lissafa me Allah baya so idena, ko da bai tashi ya je ko ina ba, to shi ya ƙaura ta gaskiya. Sannan ya ce kuma wahtimalul aza, sannan kai an maka ka jure, ka kau da kai. Khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka riƙi afwa ta zama ɗabi'a ka, ta zama halinka. Ka umarni da sanannen abu ka bi shi na afuwa da yafiya da kau da kai. Shi sa aka ce akwai wasu halaye ana kiransu akhlaqul kibar, halin manya. Wato duk mai halin nan babban mutum ne ko da ƙarami ne. Duk mara halin nan ƙaramin mutum ne ko da babba ne. So da ba su da daɗin aikatawa, amma sakamakon su ne yake da daɗi. Shine an ta afuwa amman maka, ka yafe wa wanda ya zalunce ka. Wa tu'tiya man haramaka, ka ba wanda ya hana ka. Wa tasila man qata'aka, ka je ma wanda ya yanke ma. Wannan ba ɗabi'a ce da aka saba yin ta ba gaskiya. Shi yasa mai yin ta yake zama babban mutum. Amma wanda ya zo ka zo, wanda ya baka ka bashi, na'am, wanda ya cuce ka karama, haka aka san mutane. Wataƙila wajen ramuwan ma sai an wuce gona da iri. Amma an ta'afuwa amman zalamaka, mutum ya cuce ka, ya zalunce ka, ya shiga haƙƙinka, kai kuma ka samu dama ka kau da kai. Wannan halin manya ne. Sai sa Annabi Yusufa, ‘yan uwansa suka yi masa makirci saboda kawai da ya yi mafarki, mafarki kaɗai ya jawo masa faɗawa rijiya. Kawai inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wash-shamsa wal qamara, bai fa ma tabbata mafarkin ba, kawai dan yayi mafarki yan uwansa suka ce a utulu Yusufa, ku kashe Yusufa. Wannan mafarkin nasa yana da hatsari in ya tabbata, to haka a kashe shi kafin mafarkin ya tabbata. Yan uwansa uba ɗaya kuma 'ya'yan annabi ne. Shi zaka wata musifar daga cikin gidanku za ta zo, daga ɗakinku, daga wanda kuka fito daga cikin mahaifiya ɗaya, daga nan musifa za ta zo maka. Sai a ɗauki ƙiyayya a saka masa, ya ga cewa shi ƙaninka ne ya kafi shi, ko shi wanka ne ya wuce shi. Sai ga rigima ta faru daga 'ya'yan uwa ɗaya, wata ran kuma 'ya'yan uba ɗaya. Sai kai wancan ɗakin su ce ai wannan ɗakin zai wuce mu, wannan ɗakin su ce wannan ɗakin zai wuce mu. Abin da ya faru a gidan Annabi Yaqub kenan. So da haka aka ce a kashe Yusufa. Ashe Allah bai kaddara a kashe Yusufa ba. Kamar yadda aka ce a kashe Musa, Allah ya ce ban yadda a kashe Musa ba. Da haka Musa sai gashi a gidan mai yin kisa, Fir'auna. Kuma nan Yusuf, ashe wannan mafarkin da ya ba zai tabbata ba sai ya faɗa rijiya, sai ya shiga kurkuku, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Duk ya tsallake waɗannan jarabawa, sai gashi a kujerar da ba sa so ya zo, su kuma ga su a ƙasa. Sai ce me kuke zaton zan muku? La'anta Yusuf? Ya ce ana Yusuf wa haza akhi qad manna Allahu alaina.
Kai ne Yusufun nan duk da muke tabi mu make mu buge mu siyar? Ice dinni ne. Wannan kuma ga ɗan uwana, Allah ya mana baiwa. To kun ga inda aka kai saboda yayi wannan. Da Qurayshawa suka zo suka kai hari gidan manzon Allah da mutum kusan 12, kowa ɗauke da makamai, kuma aka yi selecting da ƙabilu daban-daban don jininsa ya fallatsa a cikin 'yan uwa da jama'a don a kasa ɗaukan fansa. Aka bi shi har kogon Hira, har garu Saur, aka yi ta masa makece-makece iri-iri har ya bar garin, ya je kwana 3 a cikin kogon garu Saur. Hawansa da saukansa ma awanni ne. Ya kama hanya, ba mota, ba babur, ba jirgin sama, cikin tsoro suka kama hanya suka kai Madina bayan sun yi sati guda suna tafiya. Amma ranar da Allah ya bashi Makka, ya zo fatahu Makka, duk aka kamo waɗannan manyan, bayan waɗansu duk sun ƙare a hanya, sai ce matu zanuna anni fa'ilun bikum, me kuke ganin zan muku? Suka ce akhun karim Ibnu akin karim. Akai mutumin ne, mutum ne mai daraja, kuma dama babanka ma mai daraja ne. Ya ce to ku je an yafe muku duk abin da kuka yi ɗin nan, ku tafi an yafe muku. Shi sa annabi ya ce ba za ka yi afuwa ba sai ka samu ɗaukaka, ba za ka baya ba sai Allah ya ƙaro maka. Sannan an tasila man qata'ak, kana da dangi, kana da ƴan uwa, kana da abokai, sai su yanke maka, su watsar da kai, su fita sha'aninka, watakila ba ka da shi. Sai ranar da kai kuma sai ka ga sun da ƙarƙashin ka suna roƙo. To me ya kamata kai, karama ko ka yafe? Wani ce a haba, shi da ya samu ya hana ni, kawai malam sai ka ce ni yanzu na samu sai in bashi, wallahi ba zan bayar ba. To amma ba shine halin da Allah yake so ba. Da in kai wancan dama kowa ma haka yake yi, in kai wannan shine ka ba da mamaki. Wa tasila man qata'ak wa tu'tiya man haramak, ya samu ya hana ka, ya yanke maka lokacin da ba shi da baka da shi, shi yana da shi. Yanzu Allah ya juya duniyar, ya dawo mara shi, ka dawo mai shi, to ba rama za ka tsaya yi ba, sai kai ka bashi ko da ɗan kaɗan ne. To sannan kuma ya ce wa talaqatul wajh, sannan ka saka wa mutane fuska, ka nuna musu hali mai kyau. Shi yasa ta ɓangaren addini, in mutum bai cike wannan ɓangaren ba, komai malantarsa da addininsa sai ka ga mutane suna tur da shi. Saboda wata za ka ga ya gyara alaƙarsa da Allah, ya lalata alaƙarsa da mutane. Wani ya gyara alaƙarsa da mutane, ya lalata alaƙarsa da Allah. Da haka ne malamai suka ce to ta wannan ɓangare za ka iya samun naƙisul din, naƙisul khuluq. Addinin bai ɗauke shi da kyau ba, mu'amalarsa bai ɗauke ta da kyau ba. Da haka ba a ganinsa a masallaci, ba a ganinsa a duk wani aikin alheri da ake yi. Don haka Allah ya yi tur da shi, jama'a sun yi tur da shi. Naqisul dini wa naqisul khuluq. Wani kuma sai kaga kamilud din, kamilul khuluq, yana da addini, alaƙarsa da Allah mai kyau, sannan alaƙarsa da mutane tana da kyau. Allah yana yabansa, jama'a suna yabansa. Wani kuma sai kaga akwai addini, akwai nagarta, akwai kirki, akwai sallah, akwai azumin Litinin da Alhamis, amma mugun marowaci ne, mugun mai saba alkawari ne. Ya ɗage wandonsa, ya aje gemunsa, ya haddace Ƙur'ani yana tilawa, amma kuɗi ya shiga tsakaninku da shi sai kaga ya cinye. Sai mutum ma ya fara shakka, to wai wannan ustazin ya aka yi haka? Saboda shi wannan kamilin dini ne, naqisu alkhuluq. Yana da addini tsakaninsa da Allah, amma sai lalata alaƙarsa da mutane. To lalata alaƙa da mutane sai ta iya shafa addinin nasa. Sai ka ji ana cewa kai ƙyale su, ƙyale su, duk masu kaza ɗin nan duk irin su ɗaya ne, duk mutanen banza ne. Ya jawo al'umma tili zagi saboda ya yi kama da na Allah a addininsa, shi na Allah ne, amma a halinsa shi ba na Allah ba ne. Wani kuma sai ka ga naƙisu din, kamilul khuluq. Shi kuma addini bai ɗauke shi da wani mahimmanci ba, amma kuma mu'amalarsa da mutane ga jama'a suna ta yabansa. Irin wannan ne ake fitinar jahilai. Sai a fitini jahili, suka ji yana to wannan bai ba fi malamin ba.
Shi yana ga alaka da Allah bata shafe shi ba, tunda ya kyautata alakarsa da Allah, bai kyautata alakarsa da mutane ba. Ka tambaye shi yana da shi ya hana ka, ka samu wani dan duniya duniya ka tambaye shi ya baka, sai ce wannan ya fi ma malamin. To saboda haka abin da yake jawo wannan kamalar addini da tawayar hali. Saboda haka sai ya jawo a raina mutum ko kuma a faɗi mummunan magana a kansa. To Allah ya ba mutum hankali kuma sai sa masa sha'awa. Mala'ika suna da hankali amma ba su da sha'awa. Su kuma dabbobi suna da sha'awa ba su da hankali. Shi kuma mutum sai aka haɗa masa hankali da sha'awa. To nan rigimar take. Idan sha'awarka ta rinjayi hankalinka, sai darajarka ta faɗo cikin dabbobi, sai wuce ulaka kal an'ami bal hum adall, masalu ka masalil kalbi allazina hum so kama hasalil himari yahmilu asfara. Kaga Allah yana cewa wannan ai kare ne, wannan ai jaki ne, wannan ai akuya ce. Mutum ne ya lalace Allah yake ce masa akuya, saboda ya bari sha'awarsa ta rinjayi hankalinsa. Idan kuma hankalinka kake amfani da shi ya rinjayi sha'awarka, to sai ka tarar da mala'iku, sai zama ma'as safaratil kirami albarara, sai ka ga kujerarka a cikin mala'iku. Mala'iku su ce me ka haka nan? Yace kawai sha'awa, hankali na ne ya rinjayi sha'awata. Da suka ce iza tamma aqalul mar'i tammat umuruhu. Idan hankalin mutum ya cika sai al'amuransa su yi kyau. Wa tammat ayadihi wa tamma bina'uhu. Sai kaga hannunsa da darajarsa da ni'imominsa sun cika, sai kaga gininsa ma na rayuwa ya tafi. Fa in lam yakun aqalun tabayyana naqsuhu. In ko ba hankali cikakke sai an gane tauyayye ne. Walau kana zamalin kasiran ata'u, ko da mai kuɗi ne mai yawa kuma yana ba da kuɗin, in dai akwai tawaya a hankalinsa sai an gane. Shi sa Abu Hamid al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin yake cewa idan Allah ya baka ɗabi'u huɗu, to ya zo maka da arziki. Duk abin da ake kuka da shi a ƙasar nan kaf, duk rashin ɗabi'u ne masu kyau. Muna da ilimi, muna da yawa, muna da kuɗi, na'am, muna da basira. Duk wanda ka ɗauki ɗan Najeriya ka sa shi a kowane ma'auni sai ya baka mamaki. A bokon ne, a karatun addinin ne. An tura 'yan mata daga Najeriya sun je sun ciwo gasar duniya ta Ƙur'ani fa, ba Laraba sun kada Larabawan sun zo na ɗaya. An tura ɗan Najeriya gasar Ƙur'ani ta duniya ya zo na ɗaya. Masu shugaban ƙungiyar masana lissafi ta duniya ɗan Najeriya ne a duniya. Wanda yake sakataren ƙungiyar injiniyoyi ta duniya ɗan Najeriya ne. Ko ina ka buga mu, ka je London, ka je Amurka, ka je ƙasashen Turai, kaga ana bugawa da mu a ko ina ɓangaren ilimi. Wani likitan ma da za a ce a nema maka appointment da shi, babban likita ne baya ganuwa, ka tafi Turai ka kashe kuɗi ka je ka tara shi makocinka ne. Ta Alhaji kai ne? Wallahi ni ne. A Dakta. To amma me muka rasa? Tausayi, adalci, rahama, san juna, tuna Allah da sanin makoma. Su kaɗai muka gyara waɗannan komai ya gyaru. Kuɗi kam Allah ya zuba su. Shi sa wani bature yana mana izgili yake cewa wato wai da Allah ya halitta can Turai sai ya sa musu snow, sanyi, girgizar ƙasa, wane ne wane ne wane ne, sai ɗauko kuɗi ya zuba Afirka, ya zuba gold, ya zuba diamond, ya zuba kaza, ya zuba kaza. Wasu sai suka ce, ah, Allah ya mu za a kai mu gurin girgizar ƙasa, sannan ba a musu su snow, aman wuta, balkano, duka su kuma ga kuɗi a gurinsu. Ya ce kwantar da hankalinku, ba su da halin da za su amfana da kuɗin, ba su halin da za su gina ƙasar, ƙasar noman ba su da zuciyar da za su noma ta, arzikin ba su da zuciyar da za su sarrafa shi. Baiwa duk da aka yi musu na waɗannan abubuwa da Allah ya zuba musu a ƙasa, za su yi ta mutuwa akai ana binne su, amma ba za su amfana da shi. To haka ya ba da misali da mu. To Allah ya mana komai, amma sai cire mana hali mai kyau, ya cire mana ɗabi'a mai kyau, ya cire mana tausayi da rahama da jin kai da son juna, sai wasoso, sai zamba, sai ha'inci, sai san kai. Waɗannan ɗabi'un su manzo Allah ya zo ya cire wa mutane, sai suka zama daban.
Sai da ta kai mutum zai ce ma abokinsa ko ɗan uwansa, kai bako ne ai, ban san ka da a garin bai ce wallahi ai musulunta ne na zo. Sai ce to ai ni ko ina da mata biyu, ko mu leƙa ka zaɓi ɗayan sake ta ka aura, kuma gida nan sai mu raba ai, ka zauna a rabi, mai duniya in zauna a rabi, ka zauna a rabi, sannan kuma ɗan jari na da nake kasuwanci da shi mu je a raba, ka ɗau rabi in ɗau rabi. Haka Sa'idu bin Rabi'il Ansari ya ce Masa'adu bin Abi Waqqas, makalla an yi baƙo, an yi baƙo, saura abincin yara kaɗai. Sai ya ce ma Abu Talha, ya ce ma Ummu Salama, ɗauko Ummu Sulaimin, ɗauko abincin yaran a ba baƙon. Ta ce to ya za mu yi da su sun yi kuka? Ya ce malallashe su su ta bacci har gari ya waye. Ita bata ci ba, shi bai ci ba, ‘ya'ya ba su ci ba, aka ciyar da bako kawai. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Ba yawa ne ba mu da shi ba, ba kuɗi ne ba mu da shi ba, ba ƙwaƙwalwa ne ba mu da shi ba, halayenmu ne suka lalace. Shi sa kowa baya tausayin kowa, kowa baya girmama kowa, kowa baya mutunta kowa. Wannan ɗabi'u guda biyu da Annabi sai faɗa cewa duk mai su bana tare da shi, to muna da su mu. Man lam yarham sagirana wa ya'rif qadara kabirina fa laysa minna. Wanda ba sa ganin girman manya ba ni ba su, wanda ba sa tausayawa na ƙasa ba ni ba su. Yanzu abin da muke a Najeriya kenan. Na sama ba sa tausayawa na ƙasa, na ƙasa ba sa girmama na sama. To duk annabi baya tare da ku. Haka ya ce a gaya muku. Ni sako kawai na isar. Ko hadisi ne ko? Laisa minna man lam yarham sagirana wa ya'rifu qadara kabirina. Duk manyan mu aka waye gari ƙanana suna cusawa manya a shari'a, suna zagin manya. Su ko manya ba sa leƙuwa ƙasa su ga halin da ƙanana suke ciki. Duk sun waye gari ba su ba annabi. Saboda waɗancan ƙananan ba su da halin annabi na girmama manya, su ko manyan ba su da halin annabi na tausayawa na ƙasa. Da haka duk sai a waye gari ba ruwan annabi da mu. To shi yasa Ibn Hazm ya ce idan al-Imam al-Ghazali ya ce idan Allah ya baka hikima, ya baka shaja'a, ya baka wato abin da ake kira a iffa, ya baka al'adil, to ka gama cin nasara a rayuwarka. Duk sauran ɗabi'u ƙarƙashin waɗannan hudun suke. Ita hikima ita za ta sa ka dinga saka komai inda ya dace. Mai hikima ko mukami zai baya ya san wanda ya dace, in rabon arziki zai ya san inda ya dace, komai zai saka shi inda ya dace, sanda ya dace, kamar da ya dace, kuma dama shi ne ya dace. Sannan mai shaja'a, mai ƙarfin hali, shi yake iya yanke shawara. In baka da ƙarfin hali, ko yarka ake so sai ka ce to aje wajen ƙanina mana. Alhaji kai bai ci to ni ya zan yi, shi fa zai yi kayan daki. Saboda an cire maka ƙarfi. Baka ce shiga wajen hajiya. Alhaji wannan yar taka ce magani muna so, shine aka turo baki su zo a tattauna, ke ce ku je ku ga hajiya. Hajiya ta karɓa fawar. Ce hajiya me kika ce? Ta ce ba za a yi ba. Sai ce to sai ku yi haƙuri. Hajiya ta ce ba za a yi ba. Fawar ka hajiya ta karɓe, to ya za ka yi? Ba ka da shaja'a. Ko? To ya ce waɗannan su ne wal ifatu. Iffa kuma shi ke sa ka tsaya akan haƙƙinka, ba za ka tafi haƙƙin wani ba. Mai iffa, mai kamewa, in aikin ofis yake, ko aikin gwamnati yake, ko noma yake, ko kiwo yake yi, ko ƙira yake yi, ko gyaran mota yake yi, ko tela ne, ba zai cire maka yadi ba. In awo yake, ba zai rage maka ba, saboda baya son ya shiga haƙƙin wani. Yau ko shiga haƙƙi bisa wani ya ce kai lahira an ka wuce akwai kallo. Wato wancan ya ci na wancan, in ba Allah ba zai iya wannan hukuncin. Wancan ya ci na wancan, a karɓi na wancan, a ba wancan, kai ma sai an gama baka na wani, sai kai kuma wani ya zo ya shiga layi, shi ma sai a karɓe. A san ƙarshe dai waye ma zai shiga aljanna sai Allah kawai ya sani. Kuma annabi ya ce kun san fallasashe tozartacce, a tadruna manil muflis? Qalu al muflisu man la dirhama lahu wala mata. Qala innal muflisa fi ummati man ya'ti yawmal qiyama bi salatin Wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza fayuta haza min hasanati wa haza min hasanati fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Nabi ce kun san tantirin mutsiyaci? Suka ce wanda ba shi da kuɗi. Ya ce ba shi ba ne, wannan talaka ne. Tantirin mutsiyaci yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi salati, yayi istighfari, yayi haji, yayi sadaka, amma ya zo alkiyama ya ma wancan kazafi, ya ma wancan sharri, ya ci naman wancan, ya daki wancan, ya wulaƙanta wancan, ya tozarta wancan, duk sai su buga wa Allah layi, Allah ba mu haƙƙinmu. Sai a ce kai kawo sallah a bashi, kawo azumi a bashi, kawo zakka a bashi, kawo haji a bashi, kawo bin iyaye a bashi. Sai duk an gama biyan mutane kuma layi bai kare ba. Sai to ku gashi ladan da ake tunda lahira, tijarar lahira bil hasanati ne was sayyi'at, saboda ba kuɗi. Lahira ban gishirin ba kaman da ne, ba kuɗi, sai dai ka karɓa alhaki ko ka ba da lada. In ana bin ka bashi da sallah za ka biya, kai kuma an tashi a biya ka da zina, ba kai zina ba sai wani ya ɗauko tasa sai baka. Gudu ake, shi yasa kaga ɗa ba zai nemi uba ba, uba ba zai nemi ɗa ba, saboda kowa ciko yake nema, ba wanda zai nemi wani. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa ta kansa yake. So da aka ya ce waɗannan siffofi a gurinsa su ne suke cika mutum ya zama mai mutunci, mai daraja. Amma Ibn Hazm ya ce al'adulu, farkon ana son a ga darajar mutum ya zama mai adalci. Adalcin nan fa yakan fara tun da kan 'ya'yanka. In dai 'ya'yanka sun kai biyu, sun kai uku, sun kai huɗu, to adalci ya hau kanka. Cikinsu akwai mummuna, akwai kyakkyawa, akwai mai lafiya, akwai mara lafiya, akwai mai ƙoƙari, akwai mara ƙoƙari. So ake tusa zama 'ya'yanka kuma. Zaka ga wani ya fi son mai ƙoƙari, ba son kai mutumin banza ne. Ga wani kullum sai ya ci a lissafi, kai ka kasa ci. To an gaya ma kowa ne zai ci a lissafi? Ai rashin lissafi ne ma naka ka ce kowa sai ya ci a lissafi. Baka ga Mr. Zero ba? Mr. Zero a wata ƙasa aka yi shi. Ana karatu shi ba abin da yake ganewa. An yi maths, physics, chemistry, biology, English, gamman waye, ba abin da yake ganewa. To da aka ma zero za a bashi. Abokansa na gaba-gaba, wancan ya ci kaza ya tafi law, wancan ya tafi medicine, wancan ya tafi engineering, wancan ya tafi kaza, wani ya zama banka, wani kaza. Shi ko Mr. Zero yana ya ce, ah, to wai ni me amfani na kenan tunda ban ci komai ba? Sai ya ce kawai bari in shiga siyasa. Ita jama'a zo a yi fati, ni ɗin na kuka gani zan nemo muku haƙƙinku, zan tsaya muku, zan kaza. Kafin ka ce me, sai gashi yayi sama, yayi sama, yayi sama. A'a, ana nan kawai sai ga Mr. Zero jam'iyyarsa ta yi nasara, sai aka bashi prime minister. To irin schoolmate ɗin nan da abokai ɗin nan, an zo yi wa mutum farin ciki, sai ga su doctor, engineer da lauya da waye sun zo ganin Mr. Zero, kuma ma sai an ba su appointment, sai an gansu sun yi kaza, suka zo, ya Excellence, a'a, doctor kai ne, kawo sibinka a baka minista na ina fi kamata a jefa shi. Ce na gode sa, na gode sa. Duk wanda ya kalla sai tutsire da ya ce, oh, ka gani da ake ta matsa mun, ashe ba a nan zan ci ba. Sai ce mutum ne ya ce ma kwaɗo ya zo ya hau bishiya, sai ya ce ma kuma wai zomo ya shiga ruwa. Ka canza su ka ga aiki. Su da wani ɗan da kaga ya kasa kama lissafi ko ya kasa kama turanci, abincinsa ba a cikin turancin yake ba. Ka je ka nemi tarihin wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, na 10, har na 20, ka duba takardunsu na karatu ka ga me suka kai. Ka duba dai kawai takardunsu na karatu ka gan akwai wani mai wani digirin arziki. So da aka yi ce dole sai to wani sai kaga ya ƙi ɗansa saboda ba shi da ƙoƙari. Ko kuma Allah ya baka gurgu cikin 'ya'yanka, sai kaga ya ce wannan yana wahalar da ni. Ko kuma maza kake so, sai ya baka mata. Wataƙila matan nan akwai wata jaruma, akwai uwar wani babban mutum da baka sani ba, sai ka fara kinta. Ko ga kalar da kake so, sai baka wata kala ce ne wa Allah ka gode, baka san albarkar da ya saka a ciki ba.
To irin wannan ɗabi'un su ne suke nuna irin waɗannan. Yake cewa to in Allah ya ba mutum adalci, sannan in za ka ƙara aure, dama Allah ya sa maka sharaɗi, in ba za ka yi adalci ba ka ƙaro mata. Fa in khiftum Allah ta'dilu fa wahidatan. Wahidatan, me ma'anan wahidatan? Mai ɗaya. Da haka wani fa mijin mace ɗaya ne, ka ku kuskura ku zuga shi ya ƙara. Wani mijin mace biyu ne, dole sai ya ƙara hajiya. Wani mijin mace uku ne, dole sai ya kai uku nan. Wani na huɗu ne, wani ma har ya mutu ba zai auren ba. Kuma an yi su cikin malamai. Mai Riyadus Salihin ɗin nan, mai Arba'una Hadis ɗin ai bai aure ba. Ibnu Taymiyyah nan ko ji ai bai aure ba. Imamu Dabari ɗin nan mai katan tafsiri na ai bai aure ba. Su 34 aka gano malamai tsakanin malaman tafsiri da malaman hadisi da malaman fiqh da malaman aqida, har da Sheka Kharima wacce ta rawaito Sahihul Bukhari, shekara ta 80 a duniya ba taɓa yin aure ba, kuma malama ce. Saboda haka ya ce to wal faham, kuma Allah ya baka fahimta, ka dinga fahimta komai kana dora shi inda ya dace. Sannan wan najada, in ana neman gudunmawa ko taimako kana cikin masu kaiwa. Sannan ya baka jud, alheri da son kyautata jama'a. Wannan inji Ibnu Hazamin ya ce su ne ɗabi'un da in kana da su to ka wuce, ka yi fice. Ibnu Hajar Asqalani ya ce a'a, farko shaja'a, an fi son jarumi. Jarumi ba mai naushin mutane su faɗi ba fa. An ce jarumi mai zuciya, mai nema, mai yin na kansa, wanda baya rena sana'a, baya rena karatu, baya rena farawa. Duk abin da aka ce a fara zai ce bismillah a fara. Wannan katon littafi ne ya ce ba mutum ya rubuta shi ba, sai me kuma shi da ya rubuta shi, ni da zan karanta sai in kasa. So yana jin ƙarfin zai iya. To wannan shaja'ar ita ake so. Wani baya da shaja'a ce kai karatu na Allah zai kai abin fa da wahala, to ba zai ba. In dai mutum yana yi shiga kai ma, in dai mutum yana yi kai ma ka shiga a yi da kai. Ka sa ma 'ya'yanka ƙarfin hali, ƙarfin zuciya, sha'awar dagewa da cijewa da tsayawa. Kar ka samu mutum 10 a haɗa su ba su kai ɗaya ba. Wani ya ce an yi zamanin da za ka samu mutum 1000 amma ba su kai kima mutum ɗaya ba. Wannan su minhum kal alf wal alfu kal wahid. Ce za a yi zamanin da aka samu mutum 1000 ba su kai ɗaya ba, kuka samu mutum ɗayan da ya fi mutum 1000. Ko da duk su tsaya sun yi abin arziki ban ka haɗa su gaba ɗaya ba su yi maka abin da mutum ɗaya irin na da zai maka ba. Yace sane ya baka judu, ka zama mai alheri, ya baka hikima. Shi kuma Ibnu Qayyim al-Jawziya ya ce sabaru ake so a farko, ka zama mai haƙuri. Haƙurin nan kala uku. Haƙurin bin Allah, Allah ya ba da dokoki ai haƙuri a bisu. Haƙuri ga barin saɓon Allah, Allah ya hana abubuwa a hannu. Da kuma haƙuri akan aƙadarin mu'lima, abubuwan da Allah yake ƙaddara mutane na ƙaddara masu raɗaɗi, ka jure ka wa Allah. Yace to in ka samu wannan, wal iffatu, ka zama mai kamewa, wal shaja'atu, ka zama mai ƙarfin hali, wal adalu, ka zama mai adalci. Wani kuma ya ce ash-shaja'atu wal karam, kai halin ma gaba ɗaya a haɗe su abu biyu, Allah ya baka jarumta kuma ya baka kyauta, to ya gama maka ɗabi'a. Wannan kamar ga masu mulki. Idan ka zamo jarumi to jama'a za su dinga tsoronka, in ka zama mai kyauta sai su dinga son ka. To idan tsoro da kyauta ya haɗu sai haifar da kwarjini. Shi sa yake cewa laular mashaqqatu sadan nasu kulluhum aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu. Laulal mashaqqatu, in banda abin yana da wahala, sadan nasu kulluhum, da kowa zama shugaba. Amma aljudu yufqir, in kana bayarwa zai kare. To kaga ba kowa ne zai bayar ba kenan. Wal iqdamu qattalu, in kana shiga gaba kai za a fara kashewa. To shi yasa mutum sai ya koma baya dan kai ya mutu. Jarumai ke shiga gaba, masu ƙarfin zuciya ke iya ɗauka su bayar. Amma sai ce to ai na bashi ni kuma fa, kai kuma fa, kai da aka zo gurin ka nema aka ce wani ga jama'a can sun taru a ƙofar gidanka, kowa ya zo da buƙata, ya ce Allah na gode maka da ka sa wa mutane buƙata kuma ka sa musu tunanin ni zan iya biya, Allah ka bani ikon biya musu. Amma yanzu wanda an ce an cika sai mutanen nan ba su da mutunci, su wai su rasa inda za su sai guri na, jiya na ba su sun dawo. Malam sun dawo ne saboda Allah ya turo su. Sai kaga an tsallake gidan mutum 40 an zo ƙofar gidanka, ashe Allah ne nuna musu kai dan ka ba su. To sai ce Allah na gode maka da ka sawa mutane buƙata kuma ka bani dama in shige gaba a biya musu.
Ma wani sai ta jin zafi ya ta faɗa an dame shi. Ni shi kai matsala ta da kai ba ma a ganin ka sai kana da buƙata. To da yaushe ya kamata ya zo? Bai da buƙata me zai da kai? Kai me za ka yi da shi? Ba na ganin sa sai yana da buƙata. To da me zai zo ya maka? To buƙata ce ta kare, sai ka biya masa ya sake tafiya, in ta kare ya sake dawo. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in hum zahabu akhlaquhum zahabu. Yace mutane halinsu, idan halinku ya tafi komai yawan ku kun zama taron tsintsiya ba shara. Fa addibin nafsa wastakmil fada'ilaha fa anta bin nafsi la bil jismi insanu. Yace ka sa wa ranka hali mai kyau ka kuma cika falalarsa, domin kai da halinka ne kake zama mutum ba wai da surarka ta zahiri ba. Wa mahama takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala nasi tu'lami. Duk wata ɗabi'a da kake da ita in dai mara kyau ce, to akwai lokacin da za a gano ta. Shi yasa Ibnu Qayyim ce addinu kulluhu khuluqun, addini gaba ɗansa hali ne. Faman zada alayka fil khuluqi zada alayka fid din. Wanda ya wuce ka a hali mai kyau to ya wuce ka a cikin addini. To ya ake yi a samu hali mai kyau, kuma ya ake a rabu da mummunan hali? Abubuwan da suke kawo wato hali mai kyau abubuwa ne guda 12. Na farko, tashihul aqida. Ka inganta imaninka da Allah, ka inganta alaƙarka da Allah. In ka zama na Allah, Allah sai dinga gyara maka hali. Sannan na biyu, addu'a. Wahdini li ahsanil akhlaq innahu la yahdi li ahsaniha illa anta. Allah ka gyara min halina, ka gyara min ɗabi'ata, ba mai iya gyara ɗabi'a mai kyau ta zama mai kyau sai kai. Wa sarrifa anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Ka raba ni da mummunan hali, ba mai raba mutum da mummunan hali sai kai. Ka ta gaya wa Allah, Allah ni mai ruwa ne, kamar da ni mai kyauta Allah. Mutane suna jin haushi na saboda ruwa, ni kaina ina so in bayar amma hannun baya iya miƙawa. Ka cire min wannan Allah. Allah ni mutum ne mai faɗa, mai fushi. Haka na kori jama'a da yawa, na ɓata da mutane da yawa saboda fushi na. Allah ka rage min fushin nan. Ayama wannan addu'a ko Ummu Salama ta ce tana da kishi mai tsanani, yace zan roƙa miki Allah ya rage miki. Yace Allah ni matsala ta bana cika alƙawari, ka gyara min wannan halin. Na yi ta ƙoƙari in gyara, Allah ka taimake ni mutane su daina zagi na saboda cika alƙawari ko yaudara ko cin amana ko ƙarya ko rashin gaskiya, duka cire min waɗannan. Wannan addu'a tana tasiri a nan. Shi yasa ya ce Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Ce kuma la'uzu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. Allah ka raba mu da munanan ɗabi'u da munanan ayyuka da munanan musarrai. Sannan na uku, almujahada. Ka dage wajen yaƙi da wata ɗabi'a da kaga tana ja maka cikas ko tana ja maka jama'a ba sa son ka saboda ita. Man ɗalabal ula sahiran layali, mai son ɗaukaka sai ya yi tsayuwar dare. Sannan almuhasaba, ka dinga wa kanka bincike, wai ni yanzu wai ni wani ma abu nake da shi mai kyau ne? Mai jama'a suke cewa a kaina? Imam Malik ya ce wa almajiransa, ku shiga gari ku ji me ake cewa a kaina. Ka ce wallahi dai ba dai wanda ya ci mutuncinka, amma dai wasu suna ganin kayi musu, wasu na gaba kai musu ba. Ya ce to alhamdulillah, dama ai ba zan wa kowa ba, tunda Allah ya aiko annabi ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa kyan ɗabi'a, amma wani ya ce bai masa ba, to ai kaga balle wani Maliku. Wannan ɗabi'a ce, in kuka ce duk jama'a suna ƙina, to na san ba akan hanya nake ba, ko duk jama'a suna so na, ba daidai ba ne. Ce dole sai wani ya ƙi ka, sai wani ya so ka, sai dai a kowanne ya fi yawa. Wannan kuma ɗabi'a ce ta halittar mutane. Sannan na biyar, at-tafakkuru fil athar al murattaba ala husnul khuluq. Kai ta tunani me ke sa Allah ke ɗaga mutane. Duk annabawan da Allah ya baya su ne da hali mai kyau. Duk wani mutum da zaka karanta tarihinsa, wani abu ya cire na san rai. Mun ci faɗi Sardauna, an faɗi mabiyan Sardauna da ministocinsa da wane ne, ana ta yabansu. In ka je gidan Sardauna ba Aminu Kano rediyo ya bari da kwabbai. Yan siyasa suna takama da shi, malam wane kaza. To irin waɗannan ɗabi'un da waɗannan halayen, me yasa ake yabansu har yau an kimanta da su? Wani abu suka cire na san rai da san zuciya sai ba su wannan darajar. So da ka ɗan haƙura da wani, ka ɗan matsa kaɗan, sai ka kawai ka zama wani abu. Ka ji ana mai gaskiya ake so, wala a neme shi. In dai gaskiya kuke so ku nemi wani. Wani mai sai da zuma, sai duk ga zama kasuwar suna sai da zuma, kasuwar 'yan zuma ce, amma kowa yana haɗi. Sai ne ce masa, zan baka shawara ka daina yin haɗi, ka dinga sai da zuma mai kyau.
Yace to na gode. Daga nan sai daina haɗi. In ya zo kai zuma sai ya baka kaɗan. Ka ce ƙaro, sai ce ai mai kyau ce gaskiya, ni ba na bayawa da yawa. Ai kai da Allah ba wani mai kyau ce, tun ta mai kyau ce wallahi, kuma ba zan ƙara ma ba. Tun yana asara har jama'a suka gano shi cewa to zuma kake so, sai dai fa yana da tsada, akwai tsada, amma gaskiya zumarsa ba haɗi. Sai duk ya kashe mutanen kasuwar gabaki ɗaya, kowa sai yanzu ko ya dawo yana ha'incin ba za a gane ba saboda gaskiya ce ta gabata. So in ka shahara da ƙarya ko ka yi gaskiya sai a ce anya ko ba ita ba ce. In ka shahara da gaskiya ko ƙarya ta fito sai a ce kai ba ƙarya ba ce, ita ma gaskiya ce. Sun haka abin da jama'a suka fara maka shaida da shi, shi yake binka. To da haka muhasaba din yana da kyau, a tafakkur. Sannan an nazar fi awaqib su'il khuluq, ka duba ka ga waɗanda ba su da hali mai kyau ya Allah ya mai da su, ya mai da su baya, ya yi tir da su, jama'a sun watsar da su, Allah ya watsar da su. Sannan ulul himmati, ka sa wa kanka ƙarfin ƙwazo da haƙuri. Sannan kuma asabaru wa aqsamuhu salasa, ka zama mai haƙuri da kashinsa guda uku. Sannan at-tawasi bi husnul khuluq, in an haɗu a dinga ma juna wasiya akan mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'anmu. Sannan qabulun nushil hadith wa naqdil banna, wanda ya maka nasiha ya ce zo wallahi ni shawara zan baka, Allah ya maka komai amma matsalar kan kai alƙawari baka cika, ka gyara wannan shi kadai, wallahi ka gyara jama'a za su soka kuma Allah zai soka. To an maka wannan shawara sai amma ka ji mutum yana cewa shi mutumin banza da koma alƙawari baya cika, to kaga wannan suka ne a bainar jama'a kuma da niyyar wulakanci. To ko mutum yana so ya ɗauka saboda an masa shi ta wannan fuskar sai ya ce to an ƙi a cika alƙawarin, sai me ka yi abin da za ka yi. Sannan an yattakhizan nasa mir'atan li nafsihi, ka ɗau mutane su zame maka auni. Yanzu ka ɗauka unguwarku wa aka fi ganin daraja, aka ce wane, sai ka ce me yasa ake ganin darajarsa? Wane da jama'a ba sa so, me yasa ba sa son sa? To abin da yasa ba a son wanan nan, in ka duba wata ɗabi'a ce mai mummuna. Abin da ke sa a san wanan nan wata ɗabi'a ce mai kyau, to sai ka ɗauki ɗabi'a mai kyau sai ka watsar da mummunar. Sannan na ƙarshe musahabatul akhyar was salihin, ka yi abota da mutane na ƙwarai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa misalin aboki mummuna da kyakkyawa kamar mai sai da turare ne da mai zuga zigi a makera. Wancan in ka zauna ga hayaki, ga tartsatsin wuta, ga zafi, ga wari. In ka zauna da mai turare ko ga kamshi, ga kaza ga kaza. To haka nan ɗabi'a tana bin ɗabi'a. Yanzu ka zauna cikin marowata, wallahi sai ka wayi gari komai kyauta ka dawo mai rowa. Sai suna cewa ba kai baka san ciwon kanka ba, kai ta bayarwa. Kuma tunda kaga ba a bayarwa sai ka koyi rashin bayarwa. Ko kai mai haƙuri ne ka zauna cikin masu tsokana, tun kana haƙuri bisa wani kai cewa ni bar Allah kawo kuɗi, wallahi duk abin da suka min sai na rama. Kaga Allah lalata shi tun kafin ya arziki. Wannan sai kai fatan Allah bar shi a matsiyacinsa, saboda a fusace ki. Wani yana son ya hau kujera a fusace, wani yana son ya yi kuɗi a fusace, wani yana so ya karatu a fusace. Waɗannan masu fusata su tafi neman ilimi don su rama, masu fusata su shiga siyasa don su rama, masu fusata su nemi kuɗi don su rama. Irin waɗannan muna roƙon kada Allah ya ba su wannan damar, domin kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa tun da ramuwa suka zo. Wannan mukamin da suke nema da wannan damar da suke nema ta cin mutunci ce ga jama'a. Ta amma mutumin da ya ce Allah ban dama in taimaka jama'a, Allah ban dama in amfani jama'a, Allah ka ban ilimi in karanta, in wa'azi, in ilmantar, Allah ka bani. Shi yasa yake ba hasada sai ga abu biyu: wanda Allah ya bashi ilimi yana aiki da shi, da wanda Allah ya bashi kuɗi yana taimaka jama'a. Ka iya cewa Allah ka maida ni irin su. Sannan sai abubuwan da suke lalata ɗabi'u. Da mutumin kirki ne sai kaga ya lalace. Sun ce ana samun haka, ana samun mutum ya zamo dukkan ɗabi'unsa masu kyau ne, ko akai munanan ba a san su ba. Daka duk wanda zai ba da shaida tun daga gida da iyaye da 'yan uwa da makota da dangi da abokan aiki, duk kowa yabansa yake yi. Allah ya ɓoye mummunan ya bayyana kyakkyawansa. Wani kuma sai kaga ya samu mummunan shaida, duk inda ake ambatonsa ake da mummuna abu, kowa mummunan yake faɗa, ko akwai kyakkyawan ba a gani. Wani kuma sai kaga da can yana da mutumin kirki ne sai ya lalace. Wani kuma da mutumin banza ne sai kaga ya gyaru, ko ba a samu? Wani kuma kaga yana mummunan yana kyakkyawan, amma jama'a sun fi saninsa da mummunan, kaɗan ne suka san shi da kyakkyawan. Wani kuma yana yin mummunan yana kyakkyawan, amma an fi saninsa da kyakkyawan, kaɗan ne suka san mummunan. Can kuma kaɗan ne suka san mummunan, kaɗan ne suka san kyakkyawan. To da aka sai ka ga wani sai ce a ko ka zage su, ce a Ni fa ya mun. A to ni bai mun ba. Yace to kai ne bai maka ba, amma ni ya mun. Ni ya saba ma alƙawari, ce to ni bai saba mun ba. Kaga ashe yana yin kirkin, yana rashin kirki. To me ke ja irin wannan? Suka ce abu shida ke lalata mutum. Na farko, shugabanci. Idan mutum ya zama shugaba, idan ba hankali ya ba, to daga nan ɗabi'unsa za su lalace. Saboda sai ka canza mata, sai ka canza abokai, sai ka canza 'yan uwa, sai ka canza abokan shawara, sai ka canza abinci, sai ka canza wanda kake gani, komai sai kaga kana buƙatar ka canza shi. Matarka ma sai ka ce to wannan dama lokacin da na aure ta dama ba ni da hali, ba irin ta shiga gaban mota ba ce, ba irin ta shiga taro ba ce, ba irin wacce za a riƙe hannunta a shigo wajen fati ko wajen dina ba ce. Don haka wannan ta yi haƙuri ta koma ƙauyensu, bari a nemo 'yar birni a saka ta a gaba. Kaga ka canza mata. Abokai na duk irin na daɗin nan dama local abokai ne, lokacin nima ina local. Yanzu tunda Allah ya ɗaga ni, maimakon ka ɗago abokan su zo su tarar da kai, sai ka ce a'a, su zauna a local ɗinsu, bari ka nemi abokai sababbi, sababbin abokai, sabuwar mata, sabuwar abokan shawara, sabuwar majalisa, komai sabo. To dama anan ka tarar da su, kana yin ƙasa ba za su biyo ka ba. Amma in ka ɗago ka ce haka, na ga wani da na same shi a ofis Abuja, ya ce malam, wannan shekarar mu 30, wannan tare muka yi wasan ƙasa da shi, wannan tare aka yi mana kaciya, wannan tare muka yi bal, kai fele ya buga ya ce wannan kuma shine ɗinmu kaza. Ice da Allah ya mun arziki, duk abokaina da na san mun yi rayuwa da su, suna jawo a jikina, mu ci tare da su yadda muka sha wahala tare. Ce waɗannan su ne dama ko ya ƙare dama ba dan abin suka zo ba. Ita amma ga masu canza abokai, masu canza yan uwa, masu canza dangi, dama waɗancan a can ka tarar da su, naka na ƙarewa sai a sauke ka hanya, sai a samu wata tasha ce to kai alhaji an zo wurin saukarka, me ya faru? Ka ce abinka ya ƙare. Sai a masa ta mata ciyaman. Wani ciyaman ya auro ta mata, to da aka sauke su sai ta ce ba ta takarda. Daga sauka ta ce dama abin da ya biyo kenan, abin da ya kawo ni kenan. Ce ki ɗan haƙuri mana, ko za a bani appointment? Ta ce a'a, ni mata ciyaman ce, kana kan kujera na Allah ya kani, tunda kujera ta tafi ban takarda. To shine da ya ɗauko matarsa tun ta farkon nan kafin ya zama ciyama, in ya sako ya sako tare, dama tare suka je, ba za ta ce an faɗo da ita ba, dama ita ma a ƙasan take, in an dawo ƙasa ba ta da matsala. Amma wacce ka tarar da ita a saman nan, kuka haɗu a saman nan, ranar da za ka dawo ƙasa ba ta biyo ka ba. Saboda haka shi yasa aka ce wilaya in mutum bai hankali ba tana ka abin da ke ɓatawa. Sannan kuma za ka ga dama akwai ɗan faɗace-faɗace da ɗan rigingimu. Wancan mu nema aure da shi ya taɓa kadani, wancan dama malami ne ya taɓa mu mugunta a makaranta, wancan dama shi ba fatin mu ɗaya ba, wancan dama ina jin haushin sa. Sosai ka samu damar da za ka yi ta jin mutuncin mutane, to sai ka ga ɗabi'unka sun lalace. Sannan abu na biyu, al'azlu anil mulk, sakkowa daga mukami ko ritaya. Ko ni ma'aikacinmu da ya ritaya sai ɗebo matansa uku suka zo da 'ya'yansa wajen 20 suka zo ofis ina, ya ce malam kai musu nasiha saboda rayuwa ta canza. Bayan albashi na akwai 'yan abubuwa kuma da muke ɗan samu na ofis, ana haɗawa, ana cin kaji, ana jin daɗi. To yau fa kowa sai ya ɗanɗana, na zama mai karɓar me ake kiran suna pension. To da haka ka ba su shawara, kowace ta san wani ɗan abu da za ta dinga haɗa da shi domin rayuwar ta canza. To sakko wannan ƙasa wata ran sai kaga kai kanka ka fara jin haushin mutane, ka fara jin haushin Allah, ka fara jin haushin jama'a, kana kamar su suka sako da kai. To wannan yana lalata ɗabi'a. Sannan algina, wata ran wani ba a gane hakikaninsa sai ya wadata. Da lokaci da kun ji kissan mutane ukun nan, da kuturu da makaho da mai kora, da Allah ya musu arziki aka ce su kawo gudunmawa suka ƙi, Allah ya mai da su yadda suke da. Bisa wani da an ɗaga shi an ra'a hustagana, da ya gan shi ya wadata to kuma shikenan ya zama lalatacci. Amma ba shi da shi akwai sallah, in ya wadata ya daina zuwa masallaci. Wani kuma ka gan shi a sahun gaba nema yake yi, da ya samu sai gan shi a sahun baya, sai ka gan shi a waje, sai ga yana samun raka'a ɗaya, sai ka ga kuma yana ramuwa, wata sai ya daina sallan ma. Wani arziki ke lalata shi, wani kuma tsiya ce take lalata shi. Alhumum, wani in ya shiga damuwa, ya shiga talauci, sai ka ji yana cewa da da ƙaho wallahi da sai a busa.
Akwai sosai. Ko a wannan zanga-zanga da aka, wani ya ce wai alƙiya ta tashi ma duniyar gaba ɗaya. To da ya fahimci in ta tashi shi ba shi da wani abu da zai asara, kawai a busa ƙaho ma kawai a tashi. To kai kuma da lokacin za a ɗan jinkiri shi ya koma sama a ce a busa ƙahon caji, ya haba ƙahon a hannunka yake. To so da haka humum, baƙin ciki, damuwa, talauci yakan sa mutum ya ta aman wuta. Sannan al'amrar, ciwo, ciwon nan da kake gani wanda a ƙarshen rayuwarmu duk da shi muke karewa, ko da olsa, ko da hawan jini, ko da shuga, ko da kaza, ko da kaza. Ga mutum jakarsa biyu, ɗaya ta magani ce, na magunguna ne, ga mutum da jaka biyu amma ɗaya ciki take da magani. Duk inda ya zauna ba ni ruwa, ya fa biyu, ya fa uku, ya fa huɗu, ya zama duk ƙwaya ce. Wannan motsin da kaga yana yi da dariya yana yi duk ƙwaya ce. In ka ɗauke wannan jakar to ba inda zai ƙara motsawa. Rayuwar duk ta ƙare da ƙwaya. To saboda haka an gino abubuwa, an taho an ta morewa. Likita ka je ya ce maka banda shuga, ya ce banda sukari, banda gishiri, banda kanwa, banda nama, banda AC. Wani ma sai ce kai banda iyalanka ma. Eh, da ana zuwa a lissafa. Suka ce sai mai ce yauwa zogale.
Rama.
Rama, yaɗiya, dinkin, shi ma kuma ka a sa kaza da yawa. Wani ya ce na ga mutane suna tafiya a ƙasa. Da sassafe na fito sai na ga mutum biyu suna tafiya a ƙasa. Sai na lura wannan yana tafiya a ƙasa ne domin ya samu abin da zai ci, wannan kuma yana tafiya a ƙasa ne domin ya rage abin da zai ci. Likita ne ya ce masa kai ka daina hawa mota, kullum da safe kai kilomita 5 kana tafiya a ƙasa. Saboda me? Yace saboda abin da ka ci a jikinka nake so ya ƙasa. Shi kuma wancan ya ɗauko kaya aka ya fito neman abin da zai ci, wannan kuma ya fito ya rage abin da ya ci. Duka ga yadda rayuwa take. Za ka sai ce sai musahabati, abota da masu rashin kirki, shi ma yakan lalata mutumin kirki ya dawo wanda ba na kirki ba. Wannan Almawardi shi ya faɗi waɗannan abubuwa cewa mafi yawan abin da ke lalata ɗabi'un mutane waɗannan abubuwan ne guda bakwai. Su haka a ƙarshe ɗan uwa, muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ulya, Allah ya gyara ɗabi'unmu, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya sa mu zama masu tausayi, masu rahama, masu adalci, masu son juna, masu son zaman lafiya, masu alkhairi, masu zuciya, masu nema, masu tsoron Allah, masu cika alkawari, masu adalci, masu gaskiya, masu haƙuri, masu himma, masu ƙwazo da zuciyar nema. Allah ta'ala ya raba mu min al'ajiz wal kasali wa min al-jubn wal bukhli wa min galibati ad-daini wa qahri rijali min zawali ni'matihi wa fujaati niqmatihi da sauran ɗabi'u munana. Allah ya raba mu da su. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka samu kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka mu malam da alkhairi, mu kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. A gurguje lokaci ya wuce, insha Allah gobe da safe ƙarfe 9:30 a wannan masallaci na ga Islamic Center akwai lecture na mata zalla da za a yi, mata kawai, gobe da safe insha Allah daga ƙarfe 9:30. Sannan kuma in Allah ya kai mu goben tsakanin magariba zuwa isha akwai lecture da malam zai a masallacin Dobeli insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai tambaya ɗaya ne kawai.
Kira sallah.
To. A bashi ko?
Kira sallah. Sai ya tambaya ɗayan ko.
To. Ina ladan?
Wa zai kira sallah?